Bambancin 'yan Yahoo da hackers. Bari mu solve wannan matsalar once and for all. Na san wasu da yawa suna nan suna tunanin cewar hackers 'yan Yahoo ne, 'yan Yahoo kuma hackers ne, wanda abin ba haka yake ba. Na sha yin lectures akan bambancin 'yan Yahoo da hackers, but it seems like har yanzu mutanen mun ba su gama ganewa ba. So I decided to give it a try. Na yi wannan lecture ya kasance once and for all. Cikin wannan lecture za mu tattauna akan abubuwa da dama. Za mu tattauna akan irin overview, difference between hackers da Yahoo, nature ɗinsu, impact ɗinsu, major. To, daga ƙarshe za mu karkare wannan lecture, sannan kuma mu tabbatar da cewa kun fahimci bambancin 'yan Yahoo da kuma hackers. Ko da nan gaba an yi muku tambaya, zan tabbatar da cewa za ku iya bayani akan su wane ne 'yan Yahoo, sannan kuma su wane ne hackers. Mu je zuwa. Da fari zan fara tattaunawa akan wane ne hacker. Hacker ba kowa bane face mutumin da yake da zallar basira, yake da cikakken ilimi na kwamfuta. Wannan cikakken ilimi nasa na kwamfuta shi ke ba shi dama ya gane cewar akwai matsala a waje kaza, akwai kuskure a waje kaza. Waje kaza bai kamata a saita kaza ba, waje kaza ya kamata a saita kaza. Wannan ilimin nasu ke ba shi dama ya gano cewar an yi wannan kuskure, sannan kuma ya amfani da wannan kuskuren wajen cimma muradinsa, ma'ana hacking. Mafi yawanci hackers ko su zama white hat hackers, ko su zama black hat hackers, ko su zama grey hat hackers, ko kuma su zama script kiddies da dai sauransu, wanda ga sunan lissafa su a ƙasa and counting. 'Yan Yahoo, saɓanin yadda muke ɗaukar su cewar mutane ne da suke da zallar ilimi ko zallar sani a kwamfuta, to ba haka abin yake ba. 'Yan Yahoo ba kowa bane face wasu mutane da suke da cikakken ilimi na wayo da damfara a yanar gizo. Ma'ana, 'yan Yahoo ba yadda muka sani bane, 'yan Yahoo ba yadda muka ɗauka cewar mutane da suke da zallar ilimi ko cikakken sani a kwamfuta bane. Mafi yawanci wasu daga cikin 'yan Yahoo da muke gani suna yawo ko kuma muke yawan kallon su a intanet, ka fi su, na fi su, kun fi su, mutane da yawa sun fi sani a game da kwamfuta ko kuma wayar da suke riƙe. Illa iyaka sun fi mu dabaru, sun fi mu wayo, ko in ce sun fi mu salo na iya damfara. Mafi yawanci 'yan Yahoo an san su ne, ko in ce sun fara ne daga wannan ƙasa tamu ta Najeriya, wanda a yanzu haka suna a ƙasashe da dama. Idan kana so ka zama 'yan Yahoo, ba lallai sai kana da cikakken ilimin kwamfuta ba kamar yadda na faɗa. Abin da kawai mutum yake bukata shine mutum ya kasance yana ready ya koyi salon damfara. A wasu lokutan kuma, kamar yadda muke gani yanzu, mutum zai kasance yana ready domin ya sacrifice. Idan muka ce sacrifice, mutum yana daidai da sadaukar da kansa ko kuma sadaukar da wani nasa ko kuma sadaukar da wani abinsa. Misali, a yanzu mutane da sun fara wayewa, sun fara daina bayar da mutan gidansu domin a musu kuɗin tsafi. A yanzu wasu daga cikin salon Yahoo da ke gudanarwa, za a ce wa mutum zai yi hauka na shekara 1 ko shekara 2, bayan ya warke sannan zai yi kuɗi. Wani kuma za a ce zai dinga bauta ma wani, kuma za a ce zai dinga bauta ma wani aljani ko wani mala'ika ko dai wani abu makamancin su. 'Yan Yahoo sukan iya zama Yahoo ko kuma Yahoo Plus. Menene bambancin Yahoo da Yahoo Plus? Yahoo shine mutanen da suke da ɗan takaitaccen ilimi na waya. Ba wai ba su da ilimi bane kwata-kwata, wasunsu suna da ilimi, suna da sani na kwamfuta, amma sanin nasu bai wani taka kara ya karya ba. Sanin nasu sani ne da idan ni da kai muka sa kanmu za mu iya koyan abubuwan da suka iya a ɗan takaitaccen lokaci. So sukan yi amfani da wannan ilimi nasu, ɗan takaitaccen ilimi nasu, sukan cuci mutane. Ma'ana, su ne irin mutanen da sukan ƙirƙiri website ta investment, su ne mutanen da suke ƙirƙirar platforms kamar irin su Binomo, FX Trade, kamar wanda suke buɗe groups a Telegram suke cewa suna Bitcoin investment, FX investment suke, ko dai wani abu da ya makamancin su. So kun ga wa'annan mutanen suna da ɗan ilimi akan abin da ya shafi internet, ko kuma mutanen da suke cewa suna yin international transfer, ko kuma mutanen da suke cewa suna sai da gift card a online. So kun ga wa'annan mutanen zamu iya cewa mutanen da suke da ɗan ilimi aida a harkar crypto ko kuma a harkar programming ko dai wani abu makamancin su, amma ilimin nasu ba wani ilimi bane da ya taka kara ya karya, amma suna amfani da wannan ilimin wajen cutarwa. So wa'annan mutanen su ake kira da Yahoo. Yahoo Plus. Yahoo Plus su kuma su ne mutanen da ba cikakken ilimin suke da shi ba, amma suna joining ɗin ƙungiyar, ma'ana suna shiga ƙungiyar tsafe-tsafe da kuma ƙungiyar da suke sadaukar da kawunansu da wasu mutanen gidansu, ko kuma su sadaukar da wani farin cikinsu, ko kuma kamar yadda na faɗa a baya, su yadda kan cewa za su yi hauka na wasu adadin kwanaki ko shekaru ko wani lokaci. Wasu kuma akan ce musu za su yi hauka, ma'ana duk dare za su haukace, amma da rana za su samu hankali. Daga lokacin da dare yayi, akwai wasu awanni da ake ware musu wanda a wannan awannin sukan haukacewa, wanda washe gari bayan sun dawo hankalinsu sukan samu kuɗaɗe daidai da yarjejeniyar da suka yi da shaiɗanunsu. So wa'annan su ake kira da Yahoo Plus. Wannan mutane kuma sun kware wajen manipulation. Abin da nake nufi da haka shine sun kware wajen iya salo na damfara.
Shi yasa za ka yi dinga ganin su suna shiga, ko in ce suna buɗe account da sunayen mata, sukan tsara turawa a wasu ƙasashen domin su tura musu kuɗi, wanda yawancinsu ba wai haka kawai suke tura musu kuɗi ba, suna tura musu kuɗi ne ta hanyar controlling ɗinsu da wannan tsafe-tsafen nasu da dai sauransu. Wannan mutanen su sukan yi hacking ɗin email account na wasu kamfaninnika, yayin da kuma za su buƙaci kamfaninnikan su tura musu kuɗaɗe domin su saka musu wannan email ɗin. Akwai abubuwa da yawa wanda a nan gaba za mu tattauna akan bambancin tsakanin Yahoo da Yahoo Plus. Mu je zuwa. Abin da yake jawo mafi akasari 'yan Yahoo su shiga Yahoo shine financial gain. Idan muka ce financial gain, ma'ana wani ra'ayi na ƙashin kai da suke da shi na kuɗi, ko dai rashin kuɗi, ko rashin aiki, ko dai wani abu makamancin haka. Abu na gaba kuma shine influence na social media, ma'ana suna ganin yadda wasu ke rayuwa, suna ganin yadda wasu ke sayan kayan alatu, so hakan yakan ja su suna ra'ayin Yahoo. Da kamar yadda muke ganin wasu suna ra'ayin irin taken Yahoo, mu ringa ji suna yawo a internet, ana saka hotuna, ana "Update, update, update Alhaji", ko dai wani abu makamancin su. So mafi yawanci wannan yakan ja su, yakan ja ra'ayin su shiga Yahoo. A ɗaya bangaren kuma haka ba wani bane ke ja ra'ayinsa. Mafi yawanci haka san technology ne yake fara jansa zuwa ya shiga hacking ko ya zama hacker. Abu na gaba kuma shine bayan wannan, da weakness na devices da suke yawo a internet, wannan yakan ja hacker. A wasu lokuta kuma da yawa haushi na bakin cikin abin da aka maka a baya yakan jawo mutum ya iya zama hacker. Mutum ya ga cewar wani aboki ko yan uwa ko wani abu makamancin haka ya cutar da shi, yana so ya shiga ya zama, ko in ce ya zama ethical hacker saboda ya cutar da wannan mutum ko ya rama wannan. So revenge kan zama ɗaya daga cikin dalilan da ya saka mutane suke zama hacker. So menene skills? Skill set na Yahoo? Kamar yadda na faɗa a baya, mutum bai buƙatar ya zama ya kasance kamar mai ilimi ko cyber wizard, ko kuma mu ce internet wizard, ko kuma computer guru ko computer literate. Mutum bai buƙatar ya zama wannan. Abin da kawai mutum yake buƙata, wancan mafi yawanci suna amfani da social engineering, ma'ana suna amfani da salon dabaru ne da mutane ba su sani ba, sukan yi exploiting din wannan. Wasu sukan yi amfani da tsafe-tsafe, wasu sukan yi amfani da manipulation, deception techniques da dai sauransu. A ɗaya bangaren kuma, kamar yadda na faɗa, hackers mutane da suke da cikakken sani, suke da cikakken ilimi akan computer da kuma internet. Impact na hacker da 'yan Yahoo a society da kuma economy. Hacker zai iya zama white hat hacker. Idan muka ce white hat hacker, kamar yadda muka taru a nan wajen, mun taru ne saboda mu zama ethical and white hat hackers. Mun taru ne saboda mu taimaki kamfaninnika, mun taru ne saboda mu taimaki gwamnati, mun taru ne saboda mu taimaki jami'an tsaro wajen fada da wa'annan mutane da ake kira da Yahoo ko kuma hackers. So a nan wajen hackers zai iya kasancewa mutane da suke identifying vulnerability na internet, ma'ana suke identifying din wani rauni a yanar gizo, sannan kuma suke taimakawa wajen gyara wannan raunin. Sannan kuma hackers na taimakawa wajen ƙirƙirar sababbin technologies. Hackers na taimakawa wajen ƙirƙirar sababbin technologies. Misali, akwai mutane da muke kira da script kiddies. Script kiddies wasu hackers ne, wasu nau'in mutane da suka fara koyon ilimi na hacking, amma ba su da ilimi, technical skills na building, ma'ana na developing wasu tools, ma'ana wasu kayayyakin hacking. So saboda haka sukan je su nemo tools ɗin da asalin hackers suka kirkira, sai su amfani da su wajen attacking ɗin wani kamfani ko dai wata ma'aikata ko dai wani abu makamancin su. Mafi yawanci script kiddies wasu koda sun iya hacking ɗin kamfani ma, wani sa'in ko da sun nemo rauni na kamfani, wani sa'in ba sa iya gane cewa eh, tabbas wannan rauni ne, kamar yadda muke ganin su da yawa. Suna ɗaya daga cikin wasu bangare na hackers. Wannan positive impact kenan. So sai kuma negative impact of hackers. Idan hacker ya zama black hat hacker, zai iya kirkirar tools ɗin da zai saka a asarar dukiya ko a asarar rayuwa, ko kuma information na mutane ya fita, ko dai wani abu makamancin haka. Kamar yadda ake fama da cases, wasu an ɗauke su su yi aiki a kamfani, daga ƙarshe kuma suke juyewa ko su rikide su dawo mutanen da suke attacking ɗin kuma wannan kamfanin. So wannan yana ɗaya daga cikin negative impact na hacker. Sai kuma Yahoo. Yahoo mafi yawanci, kamar yadda muka ce, 'yan damfara ne, mutane da suke damaging reputation, mutane da suke saka asarar dukiya, mutane da suke saka karancin yadda a rayuwar internet. Misali, yanzu za mu ga akwai mutanen da za ka ga akwai online banks ɗin da mun riga mun sani cewa da a genuine, kamar irin su Kuda, kamar irin su Wema da dai sauran bankunan da muke tabbacewa da a genuine, wanda suna da license haka da CBN. Amma a yanzu haka akwai mutane da yawa da suke ganin cewa irin wa'annan bankunan Ƙarya ne. Irin wa'annan bankunan bogi ne, kamar irin su Prosper Bank wanda na tallata kwanaki, wanda insha Allah nan gaba zan yi bidiyo akan yadda ake buɗe Prosper Bank. Irin wa'annan mutanen ne ke zuwa su nemo bidiyon wani ƙwararren ethical hacker ko wani ƙwararren cyber security a YouTube, su zo su downloading ɗinsa, su zo su kawo shi TikTok su posting. Bayan sun yi posting, sai su saka Gmail ɗinsu a ƙasa, sai su ce idan kuna neman taimako a yi muku aiki na wani cyber ko a yi muku hacking wani Facebook account, ku yi contacting wannan email ɗin. Yayin da kuka yi contacting ɗinsu, kuka tura musu kuɗi domin su yi muku aiki, daga nan shikenan sai su gudu. So irin wannan su muke kira da Yahoo, kuma wannan su ne social economic ko ce social impact and economic impact na Yahoo da kuma hackers. Wani hanya za a bi a takaita Yahoo da kuma hackers generally? Da farko akwai enhancement na security. Idan na ce haka, ina nufin ma'ana tabbatar da tsaro da kuma yawan yin regular update a kayayyakin, ko in ce a abubuwan da muke amfani da su na yau da kullum wajen shiga intanet. Abu na gaba shine strengthening legislation, wanda shine abin da ya shafi kafa kwakwarar, ko in ce tsatsaurar doka game da wa'annan mutanen, game da masu aikata laifi. A kafa musu wata doka da cewar tabbas idan suka yi, kuma a tabbatar da wannan dokar, dan ba wai doka bane babu, akwai dokar, amma a tabbatar da cewar an gudanar da wannan. Ma'ana idan an ce za a yanke wa mutum hukuncin shekara 5 a gidan yari, a tabbatar da wannan hukuncin shekara 5 din. Ko da ba a tabbatar da na shekara 5 din ba, a tabbatar da cewa an kai shi ko na shekara 1 ne. Hakan zai razana wasu, kuma sannan zai takaita. Abu na gaba shine collaboration and information sharing. Abin da nake nufi da nan wajen shine kamar misali a ce an samu kwakwarar fahimta da kuma alaƙa tsakanin gwamnatin Ghana, Niger, Chadi, Togo, America, Russia da sauransu. Ya kasance tsakanin cyber security din wannan kasashen, ko ce cyber security in duniya, suna da wani platform da za su dinga sharing information na international criminals. Ya kasance kuma suna da wani platform da za su dinga sharing information da kuma sharing wani measures ko kuma wani vulnerability da ya fito, wanda hakan zai taimaka wajen a taking necessary measures wajen gudanar da kwakwaran security implementation akan wannan vulnerability din. Da ƙarshe, ina fatan wannan presentation ɗin nawa zai baku overview, ko in ce general overview, akan wane ne hacker da Yahoo. Kuma ina fatan a yanzu ko daga barci aka tashe ku za ku iya bambance tsakanin hacker da Yahoo. Kamar yadda muka faɗa cewar hacker sukan yi contributing positively a society, while Yahoo ba su da wani positive impact a society. Sannan hackers sukan iya zama mutanen da suke bada tsaro a yanar gizo, sukan zama mutanen da suke taimakawa wajen a kama wa'annan mutane da ake kira 'yan Yahoo. Sannan kuma mukan ce cewar negative impact na hackers su ne mutanen da suke kirkirar deadly weapons, ko kuma ce deadly tools wajen da ake attacking mutane, ake amfani da su don attacking ɗin kamfani. Akwai abubuwa da dama wanda kuma a ƙarshe mun tattauna akan batun wasu daga cikin hanyoyin da za a bi a takaita wannan act na black hat hacking ko kuma Yahoo. Ga masu son kuma shiga wannan 6 month program ɗin nan, ma'ana masu son su joining ɗin master class, za su iya kiran wannan namba da kuke gani, 081 49 39 70 02. Ba namba ta bane, sunansa Alhaji Mus'ab, zai guiding ɗinku akan ta yadda za ku yi enrolling into wannan program ɗin. Ga masu son kuma su turo min wata tambaya regarding wannan course, za su iya turo min tambaya akan info@notdemi.com. Ga wanda suke so kuma su yi downloading akan duk wata slider da muka yi akan wannan darasin, za su iya zuwa http.tinurl.com sai su /AUA folder. So insha Allah za su samu damar downloading wannan presentation din. Zan so a ce kun yi downloading wannan presentation din, kun cire sunana, kun cire detail ɗina, kun saka naku, kun yi presenting a garin da kuke ko a ma'aikatar da kuke, saboda hakan zai taimaka matuƙa wajen takaita wannan laifi. Na gode, Said Ismail.